Masu sauraro, barkanmu da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar Brazil ta gayyaci jakadan Amurka don ya bayar da bahasi kan yadda aka mayar da 'yan ƙasar gida hannayensu ɗaure da ankwa. Ana sa ran cewa Falasɗinawa sama da 500,000 ne za su koma arewacin Gaza a yau Talata. Shugaban ƙasar Ghana ya kafa kwamitin da zai ƙirƙiri hukumar kula da albarkatun zinare da ke da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin ƙasar.
Yau ana sadda zinarin ne ko ta yaya ba amfani ƙasar mu Ghana take samu. Akan haka gwamnati na His Excellency John Dramani Mahama ya kawo sabon salo.
To a ɓangaren wasanni kuma an bullo da dokoki da ƙa'idoji a kan damben gargajiya a Najeriya.
Shi za mu ke zan tsaftace abun a yi shi da ka'idoji, kuma duk wani shirmen da ake yi a rage. Allah ne kawai zai gama abu 100%, amma mun muna ƙoƙarin dai a tare da abu 70 to 80% ci gaba.
To amma duk kafin mu je ga rahotannin sai na karanto muku labaran duniya. Sunana Haruna Ibrahim Kakangi. Farashin hannun jarin kamfanonin haɗa na'urori na ci gaba da faɗuwa a kasuwannin nahiyar Asiya bayan da hannun jarin kamfanin haɗa kwakwalwar kwamfuta na Amurka Nvidia ya yi asara mafi girma a tarihinsa a kasuwar hannun jari ta Amurka. A Japan, wani kamfani da ke samarwa Nvidia da kaya ya yi ƙasa da kashi 10 cikin 100, yayin da kamfanin SoftBank ya faɗi da kashi 6 cikin 100. Wannan asarar da kamfanonin suka tafka na zuwa ne bayan sakin ƙirƙirarriyar basirar matambayi ta DeepSeek mai matuƙar arha mallakin wani kamfanin ƙasar China.
This has really upended so many assumptions about the cost, but also
Wakiliyar BBC ta ce wannan ya sauya tunanin da ake da shi kan kuɗin da za a kashe ko ƙarfin lantarki da ake buƙata wajen samar da irin wannan fasaha idan har China za ta iya samar da ita ta amfani da abubuwa 'yan ƙalilan. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya kamata wannan ya zamo matashiya ga kamfanonin fasahar zamani na Amurka. Brazil ta gayyaci jakadan Amurka a ƙasar domin ya bayar da bahasi bayan da aka mayar da 'yan asalin ƙasar gida daga Amurka hannayensu ɗaure da ankwa. A ranar Asabar gwamnatin Brazil ta bayyana lamarin a matsayin take haƙƙin 'yanci rani. Wasu daga cikin 'yanci ranin sun ce an hana su ruwan sha da kuma zagayawa banɗaki a lokacin da suke hanyar su ta komawa gida. Yanzu haka dai Amurka ta ci gaba da korar baƙi daga ƙasar, inda a ranar Litinin aka mayar da ɗaruruwan baƙin haure zuwa Guatemala. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana sa ran cewa Falasɗinawa sama da rabin miliyan za su koma gidajensu a arewacin Gaza a yau Talata. Ƙungiyar Hamas ta ce sama da Falasɗinawa 300,000 waɗanda yaƙi ya tarwatsa su ne suka koma gidaje da aka yi raga-raga da su a arewacin Gaza a ranar Litinin. Hotunan da aka gani a yau sun nuna yadda Falasɗinawan ke tafiya a cikin motoci suna ratsa yankunan da aka yi wa rugu-rugu. Sannan har yanzu kuma akwai waɗanda suke taka sayyada a ƙoƙarinsu na komawa gida. Ƙungiyar Islamic Jihad ta saki bidiyon da ke nuna cewa ɗaya daga cikin waɗanda za a saki a Arbel Yehud, wato tana nan raye, wadda ake takaddama kan sakinta ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Gaza. Isra'ila ta ce ta tabbatar da cewa takwas daga cikin waɗanda aka tsara cewa Hamas za ta saki ƙarƙashin yarjejeniyar sun mutu. Wani jami'in gwamnati a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya sanar da cewa yanzu haka sojojin ƙasar ne ke iko da mafi yawan unguwannin Goma, birnin da ke gabashin ƙasar. Mihingo Nzangi, wanda shine ɗan majalisa mai wakiltar yankin, ya shaida wa 'yan jarida cewa sojoji sun yi maganin 'yan tawayen M23 waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce na samun goyon bayan Rwanda. Sai dai har yanzu 'yan tawayen na ikirarin cewa suna iko da birnin.
M23 says it's fighting to protect a persecuted Tutsi minority.
Wakiliyar BBC ta ce M23 na ikirarin cewa tana ƙoƙarin kare tsirarin 'yan ƙabilar Hutu ne waɗanda ake ciwa zarafi. Kuma wannan lamari ne da Rwanda take goyon baya, sai dai ta ce bata tsoma hannu kai tsaye cikin rikicin ba, duk wadda cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana da hannu. Tuni dai Amurka ta yi Allah wadai da harin da aka kai a birnin. An ta sakiyar wani ɗan Najeriya zuwa Amurka domin fuskantar tuhuma kan zargin amfani da hotunan tsiraici wajen tatsar kuɗi daga wani yaro Bature, lamarin da ya kai ga yaron ya kashe kansa. Ɗan Najeriya Hassan bin Hussein Abore Lawal ya kasance yana bayyana kansa a matsayin budurwa a shafukan sada zumunta, Inda ya yi amfani da hakan wajen yaudarar yaron mai suna Gavin Guffey, wanda ya riƙa tura masa hotunan tsiraici. Daga baya Hassan ya yi barazanar yaɗa hotunan idan yaron mai shekara 17 bai tura masa kuɗi ba. Yanzu haka dai Hassan mai shekara 24 a duniya na iya fuskantar hukuncin ɗaurin rai da rai idan aka tabbatar da laifin nasa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma za mu je ga rahotanni. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan dokar zartarwa wadda za ta sake fasalin rundunar sojin ƙasar. Dokar da ya sanya wa hannu a ranar Litinin za ta haramta wasu nau'ukan jinsi a tsarin aikin sojin ƙasar. Hakanan kuma dokar za ta cire amfani da jinsi ko inda mutum ya fito domin shiga aikin soja da ofishin kula da harkokin tsaron ƙasar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Fadar White House ta ce dokar zartarwar da Trump ya sanya wa hannu ta mayar da sojoji 8,000 da aka sallame su daga aiki saboda kin amincewa da a yi musu rigakafin cutar corona. Haka kuma fadar ta White House ta ce ƙarin wasu daga cikin dokokin ɓangaren zartarwar da Trump ɗin ya sanya wa hannu na umartar jami'an gwamnatin da su fitar da wani tsari kan sojojin da suka sauya jinsi. Sai dai sanarwar ta ce matakin ba yana nufin an sallami waɗanda suka sauya jinsi daga aiki ba. Wata ƙarin dokar zartarwar ta huɗu da Trump ɗin ya sanya wa hannu ta umarci da lallai a samar da wani jirgi mara matuki na Amurka kwatankwacin wanda Isra'ila ta yi amfani da shi a Gabas ta Tsakiya. Cire dai wannan tsari na ɗaukar aikin gwamnatin Amurka da na soji ga wasu nau'in jinsukan al'umma ya kasance ɗaya daga cikin ginshikin alƙawarurruka da Trump ɗin ya ringa yi a lokacin yaƙin neman zaɓensa, wanda yanzu haka ya fara aiwatar da shi bayan da ya kama aiki a makon da ya gabata.
An gaishe da Khalifa Shehu Dokaji. Kuma a jiya Litinin ne shugaban na Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan wannan doka. To har yanzu a Amurkar, fitowar manhajar ƙirƙirarriyar basira ta idan matambayi mai suna DeepSeek ta gigita harkoki a kasuwannin hannun jarin Amurka ta Wall Street, inda kamfanin Nvidia ya yi asarar fiye da dala biliyan 500 a darajar hannun jarinsa. Manhajar DeepSeek wadda aka kaddamar a makon jiya ta yi wa abokan takararta zarra, ciki har da manhajar idan matambayi ta ChatGPT, inda ta zama manhajar da mutane suka fi saukewa a wayoyinsu kyauta a Amurka. An bayar da rahoton cewa an ƙirƙiri manhajar DeepSeek ne da kuɗin da suka gaza na takwarorinsa, abin da ke dasa ayar tambaya akan makomar babakeren Amurka a fannin ƙirƙirarriyar basira da gagarumin jarin da kamfanonin Amurka ke shirin zubawa. Don jin ko me hakan ke nufi, Muktari Adamu Bawa ya tambayi wani masanin fasahohin kwamfuta da intanet, Umar Sale Gwami.
Kamfanin DeepSeek kwata-kwata a shekara ta 2023 aka ƙirƙire shi, kuma a wannan lokacin kaga dukka sauran kamfanoni waɗanda suka yi fice a wannan fage sun riga sun yi masa nisa kuma suna da ƙarfi a kasuwanni. Alal misali, kamar kamfanin Nvidia su ne kan gaba wajen ƙere-ƙere na na'urori wanda ake amfani da shi a ƙarfafa ƙarfin sarrafa bayanai na waɗannan kwamfutoci ɗin. Sannan akwai kamfanoni kamar su OpenAI wanda suka fara yin nasu wanda ake kira ChatGPT, akwai wanda kamfanonin Microsoft suka yi wanda ake kira Copilot, akwai wanda kamfanin Apple ta yi wanda ake kira Siri. Duk waɗannan ƙirƙirarrun fasahan suna nan kuma ana cajin mutane kuɗi da kamfanoni saboda su yi amfani da su, ya Allah wajen harkan kiwon lafiya ne, haka kuma wajen motoci masu sarrafa kansu suna tuƙa kansu.
Ita wannan manhaja ta kamfanin DeepSeek ta China, takamaimai waɗanne abubuwa take da su waɗanda ya bambanta da na sauran kamfanoni da aka sani na Amurka?
Na'am. Ai komai ma, saboda shi duk lokacin da ka yi tambaya tsarinsa shine yakan tsaya ya yi bincike ɗin, sannan kuma ya tsara maka bayanan da zai baka ɗin sarrafawa na waɗanda su wa'yancan ɗin ba sa iya yi haka. Kuma ya ba da ƙarfi wajen alal misali lissafe-lissafe, wato mathematics da sauransu, wanda su wa'yancan kamfanoni ba sa iya yi, kuma ga kuma farashi mai rahusa.
Kamar wane tasiri wannan al'amarin zai haddasa tsakanin Amurka da China?
To gaskiya babban tasirin shine idan ba Amurka ta yi taka tsantsan ba, Irin waɗannan dokoki da kuma takunkumi da suke saka wa ƙasashe shi yake jawo ƙasashe suke zabura su ƙara kuma ƙaimi na nasu samun nasu biyan buƙatan ta nasu hanyoyi. Kaga in dai ba wai don waɗannan dokoki da takunkumi da aka sanya ba, halada wannan kamfanin ba su yi binciken da har ya kawo ga suna samun wannan biyan buƙatan ba. Sannan kuma duniya yanzu gaba ɗaya duk inda ka duba an fi buƙatan a haɗa kai maimakon a yaƙi juna a fannin kasuwanci ɗin. Dokokin nan dama tun farko ba wai an yi su saboda a ci gaba ba ne, a bunƙasa kasuwancin ba ne, a'a, saboda a hana wa waɗanda suke ƙoƙari su yi takara da Amurka a fanni na kimiyya da fasaha ne. Saboda idan kamfanonin Amurka ya kasance su ne kan gaba, to kaga ya zama na kan cewa tattalin arzikin Amurka shine kan gaba. To amma idan suka ci gaba a haka, a yanda wannan manhaja na DeepSeek ya yi musu barazana, to Allah kaɗai ya san zuwa gaba kuma me zai faru, saboda ina tabbatar maka ba shi ne kaɗai ba.
Umar Sale Gwami kenan, wani masani kan fasahohin kwamfuta da intanet a Najeriya. To a Najeriya, gwamnatin jihar Oyo a hukumance ta sanar da shirin aiwatar da dokar da ta haramta sayar da kaya da kuma zubar da shara ba bisa ka'ida ba kan titunan jihar. Gwamnatin ta ce ta ɗauki matakin ne domin tsaftace biranen jihar da kewayensu ta yadda za a daƙile bazuwar cututtuka da kuma samar da yanayi mai kyau domin zuba jari. Ga Umar Shehu 'Yan Leman da ƙarin bayani.
A cewar mai shari'a a daren Kiya Deremi, shugaban hukumar yaƙi da baga doka, gwamnati ta dukufa wajen ɗaukar ƙwararan matakai na daƙile gudanar da cinikin kayayyaki akan hanya. Saboda haka ne gwamnatin jihar ta yi kira ga mazauna jihar da su rungumi ɗabi'un da suka dace, domin kuwa baje kayayyaki akan tituna a yanzu zai zo da hukunci wanda ya haɗa da cin su tara nan take. Malam Kabiru Yayo mazaunin Ibadan ne, babban birnin jihar Oyo.
Wato wannan mataki da gwamnatin jihar Oyo take ɗauka yana da kyau. Gwamnatocin baya ma sun yi barazanar kafa tsauraran matakan ladabtar da dukkan wanda aka samu da yin bayi a bainar jama'a. Kamar ya zama ruwan dare ne a birnin Ibadan, a inda za ka ga mutum zai kunshe bayi a cikin leda ko a cikin takarda ya jefa a kan titi. Wannan mataki da aka ɗauka yana da kyau.
Sai dai Yayo ya ce matakan da gwamnatoci na baya suka ɗauka ba su yi wani tasiri na a zuwa gani ba.
Matakan da aka ɗauka a baya ba su yi tasiri ba saboda ba a fara gani a bayyane ba. Idan ka lura, birnin Ibadan birni ne wanda tun asalinsa ba shi da kasuwanni da mutane za su rinka taruwa. Mafi yawancin manyan kasuwanninsu da suke cikin birnin Ibadan gidaje ne na mutane da aka mai da su shaguna, mutane suke baje kayayyakinsu. Sai daga 'yan shekarun nan na baya aka fito da tsarin gina kasuwannin zamani kamar yadda aka saba a ko'ina.
Sai dai kuma ya ce ko da gwamnatocin baya sun yi wa shirin sako-sako, amma babban laifin ya karkata ga mazauna jihar da ke nuna halin koyon kula.
Laifin tun farko daga su jama'a ne, ita kanta gwamnati da ta kasa gina kasuwannin zamani gare su tun a wancan zamani. Matakin da gwamnatin ta ɗauka dangane da wayar da kan jama'a kafin a kafa dokar tana da kyau ƙwarai da gaske.
Shi ma wannan malami mazaunin Sabon Ibadan ne da ke a jihar.
Sunana Rabi'u Garba. Wato a taƙaice dai farko akan masu za kayayyaki akan hanya, domin cunkoson nan yana kawo abubuwa wanda yake akan samu haɗari ma ta dalilinsa. Ka to da gudu in za ka ga kayan mutane, maimakon ka taka birki ɗin, to kaga akan samu matsala a nan gaskiya. Allah ya taimake ta don a samu nasara.
Masana harkokin lafiya sun bayyana cewa babbar illar rashin tsaftar muhalli da zubar da sharar gida ba bisa ka'ida ba, musamman a Ibadan, na haifar da bazuwar cutuka a lokacin ambaliyar ruwa da kuma toshe hanyoyin ababen hawa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To yanzu haka a Najeriya da ma makwabciyarta Jamhuriyar Nijar ƙarfe 8 ne saura minti 16. 7 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC, kuma kada ku manta za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin za mu kawo muku labaran kasuwanci da kuma na tattalin arziki. To idan muka je Ghana, Ƙasar ta ƙaddamar da wani kwamiti wanda aka ɗora wa alhakin tsara yadda za a kafa hukumar kula da ma'adanan zinare wanda aka yi wa laƙabi da Gold Board. Haka kafa hukumar ta Gold Board na ɗaya daga cikin alƙawuran da sabon shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe, da nufin ingantawa da ƙarfafa ɓangaren haƙar zinare ta yadda za a haɓaka rayuwar al'umma da kuma tattalin arzikin ƙasar. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton wakilinmu Fahad Muhammad Adam daga Ghana.
A lokacin da yake jawabi.